Abban Sojoji, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa, da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda sun jima suna fira har time ɗin da ya ba wanda ya shigo daga cikin sojojin. Har Hajjaju ta yi shirin tafiya bayan ta yi wa Azumi bayanin akan nema wa Tukur ɗin, wato Serish, alfarman in ta yi one month da fara aiki ta taimaka a ansar mata kuɗin wata 3 a dunkule. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A tare suka fita har bakin motarta, sannan suka tsaya suna ida ta ƙarƙare zancen. "Me yasa ba za ki jira Abba ya zo ba? Ko ya yi muke sallamar ki ne?" Hajjajun ta ce, "Eh, ai in dai Abba ne bana da matsala da shi, na san ma zan ji alert, kin san ma hannunsa a buɗe yake, kuma abin da ya sa ma nake sauri zan shiga Gwarin Fani gidan wata goggona." Murmushi Azumi ta yi tana kallonta, ita ma murmushin ta yi mata, har ta buɗe mota za ta shiga ta sake juyowa ta kalli Azumi ta ce, "Please, game da Tukur na baki amanarsa, ki kula da duk wani motsi nashi, please." Azumi ta ce, "In dai ni ce, you don't have to worry about it. I will look after him insha Allah." Sallama suka yi, Hajjajun ta shige cikin motar ta jata. Bayan fitar su sai Rish ɗin ta zabga uban tagumi tana jin kewar kasancewar ta ita kaɗai a wannan hamshakin gida da bata san kowa a cikin shi ba. Gashi ta zuwa matsayin namiji, duk in ta tuna wannan hankalinta tashi yake. Abu ɗaya ne yake ƙara mata ƙarfin gwiwa, ‘'yan uwan nata, in ta tuna su sai ta ji babu irin kasadar da ba za ta shiga ba domin sama musu abin da za su samu lafiya. Dawowa ciki Azumi ta yi fuskarta a sake ta ce, "Tashi mu shiga ciki na nuna maka bedroom ɗinka. In ka huta, zuwa anjima before magariba za mu shiga kicin." Sarish ta amsa da to tare da miƙewa ta bi Azumi. Suka shiga ciki, ta yi mamakin bedroom ɗin da Azumin ta nuna mata a matsayin nata na 'yar aiki. Wannan ko da amarya ce ta samu wannan shikenan, ita kan ta gama jin daɗi. Babu tarkace a ciki, single room ne, single bed ne, ga bedside drawer mai ɗauke da bedside lamp a samanta, ga wardrobe madaidaici tana manne a jikin bango, ga wani wadataccen curtains a kowane window. Komai na cikin bedroom ɗin brown color ne, babu wani abu da ba brown color ba in ka cire labule da suka kasance su milk color ne da zanen gado daidai suke. Babu abin da ya ƙara burge ta sai dressing mirror ɗin da ta gani, duk da ba cosmetics, babu wani cosmetics a samansa, madubin da ya yi mata ‘yar mai kyau haka. Ga ƙaramar kujera da ke gabansa. Murmushi Azumi ta yi ganin yadda yaron yake ta farin ciki, don haka ma ta ce, "Komai ya yi ko?" Da sauri ta amsa da, "Eh Hajiya, har ma ya yi yawa." Dariya Azumi ta yi jin ya ce har ma ya yi yawa. "Yanzu dai ni zan shiga ciki, ka zauna ka huta, sannan akwai bedsheet a cikin wardrobe ɗin nan. In za ka canza sai ku ɗauka." Tana gama faɗan haka ta fice. Kamar jira take Azumi ta fita ta hau ihu tana tsalle, kafin ta tsagaita da haukan nata ta shiga bathroom ɗin na cikin wannan ɗakin. Nan fa ta soma wani sabon kallo, ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta mallaki irin wannan tsintsararren bedroom ɗin ba mai kama da bathroom saboda haɗuwarsa. Da ƙyar ta samu natsuwa ta ɗauro alwala ta fito. A cikin wardrobe ɗin ta samu prayer mat, wato sallaya, ta ɗauka ta shimfiɗa, ta tada kabbarar sallah. Duka ta haɗa ta yi azahar da la'asar da isha'i saboda bata samu damar yi ba akan hanya. Gashi yanzu an kira isha'i, shi yasa ma ta haɗe su gabaki ɗaya ta gabatar. Bayan ta idarsar da sallah ne ta ɗago hannayenta sama tana mai addu'a, at the end ta fashe da kuka saboda tunawa da halin da 'yan uwan nata ke ciki. Magana ta soma yi cikin kuka. "Har yanzu na gaza yadda cewa ni ce zan rayu a cikin wannan daular ba tare da 'yan uwana ba. Ta ya zan ji daɗin rayuwa ba tare da su ba? Ni ina nan, su kuma suna asibiti cikin wani hali. Allah sarki rayuwa, ba zan taɓa yafe ma wanda ya silar shigar mu cikin wannan tashin hankali ba. Ya Allah, ka hana shi jin daɗin duniyar nan gaba ɗaya. Ya Allah, ka ƙasƙantar da rayuwarsa kamar yadda ya yi tamu." Kuka ne ya ci ƙarfinta har ta kife kanta saman sallaya tana cewa, "I will never forgive you in my life and I will never forget you. I must take revenge. Ko da a ce ni kaɗai ce na rage ma, zan yafe maka ka shiga aljanna, to tabbas ba za ka taɓa shiga aljanna ba domin ba zan taɓa yafe ma ba." Bayan ta tashi daga sallar ne har ma.
Tana tunanin abu ɗaya. Sai da ma ta kammala sallar sannan ta naɗe carpet ɗin ta tura su cikin wardrobe tare da hijabi ɗinta duka. Tsayawa ta yi gaban dressing mirror tana kallon kanta a cikinsa. Sak namiji, babu wanda zai gane mace ce sai yanayinta ya koma kamar ma ɗan daudu dai. Hannu ta saka tare da shafa gashin baki da Mariya ta sanya mata. Murmushi ta ɗan saki a ranta ce, "Serish kenan, dramatic girl." Ƙara kimtsa kanta ta yi saboda Azumi ta ce mata akwai aiki a kicin da za su yi, sai da ma ta fara rufe ƙofar ɗakin gudun kada ma Azumi ta same ta tana canza kaya, ta gane cewa ita ɗin mace ce. Cire kayan jikinta ta yi ta maida su cikin bag ɗinta, sannan ta ɗauko wasu riga da wando ta riƙe a hannunta. Ta zo gaban mirror ta koma ta tsaya tana kallon jikinta. Zahiri pant ne a jikinta. Ta kai hannuwa ta saka ta shafa flat tummy ɗinta, wanda yake a damƙe kamar ma ba ta cin abinci saboda shafewarsa. Mayar da hannuwanta ta yi saman boobs ɗinta waɗanda ma ta matse su gamgam da abun matse belly. Har cikin ranta ba ta so hakan ba, tana son abunta a tsaitsaye, amma ba yadda za ta yi, duk cikin aiki ne, in ba haka ba wallahi babu dalilin da zai sa a matse mata nonuwa. Ga hayatsinta da aka maida mata shi guntu, amma hakan bai dame ta ba saboda iya saninta in aka aske mata gashi irin hakan cikin one month zai koma yadda yake tsayin shi har ma ya ƙaru. Jin alamar tafiyar mutum kamar ma bedroom ɗinta ake nufowa shine yasa ta yi sauri ta zura hijabi, ta zura dogon wando tare da rigar shi, ta yi gyaggyara ɗaurin da Mariya ta yi mata ta maida kamar ma rawani. Kwan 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 ta ji ana knocking. Cikin sauri ta karasa ta buɗe kofan. Azumi ce tsaye fuskarta da murmushi ta ce, "Tukur, ina fata ka shirya saboda yanzu za mu je na nuna maka yadda abun aikin yake." Cikin girmamawa Serish ta ce, "Oh to Hajiya." Azumi ta yi mata wani irin kallo har gaban Serish ɗin ya tashi, a tunaninta ta gano lagonta, amma sai ta ji ta ce, "Stop calling me Hajiya, my name is Azmi, call me by my name, 'cause we are the same. I am a housemate just like you." Ta ƙarasa magana tare da ficewa tana cewa, "Follow me." Rishi ta bi bayanta tana ɗan murmushi. Kicin suka shiga, amma Serish ta gaza gane a ina ma suke, haɗuwar wurin sai ya rikitar da ita. An ƙawata komai na kicin ɗin da dukkanin abubuwa da ake da buƙata. Sam ta ma manta aiki ya kawo su, sai faman kalle-kalle take yi. Sai da ta ji muryar Azumi a kunninta sannan ta dawo daidai. "Tukur, yanzu ba ma da enough time. Well, make a dinner now. In ya so zuwa tomorrow I will explain everything to you. Especially zama da samarin gidan nan darasi ne mai zaman kanshi, duk zan koya maka. Ka ji ko? In ba haka ba za a samu matsala in har baka sanya za ka yi ka zauna da su ba." Serish sai take ganin ma kamar maganar Azumi kamar shiririta ne kawai. Yanzu har akwai wani mutumin ma da za a ce sai an koyi darasin zama da shi? Haka suka fara aiki. Azumi ce ke yin girki yayin da ta bar Masarish ɗin ferar dankalin Turawa ga yankan albasa, a cewar ta ta dai fara da ƙaramin aikin. Suna cikin aiki Serish ɗin ta fara jiyo ƙarar shigowar motoci. Ras ta ji gabanta ya faɗi da jin jiniyan motoci da ke shigowa. Wannan alama ce mai nuna cewa masu gida sun dawo, a cewar Azumi. Zuciyar Serish sai harbawa take yi saboda tsananin firgici da wa za ta fara cin karo a cikin 'yan gida ko masu gida. Ƙa'ida ne daga sun shigo babban falo za su fara ƙwala min kira ko ka saurara ka ji kuma. Azumi ta faɗa tana murmushi. Hannu Sirish sai ta karkarwa yake tsabagen ta tsorata. Ita dai ba za ta iya tantance muryar mutum nawa ba ne, amma dai ta ji sauti iri-iri. "Azumi, Azumi, Azam, Azam!" Da ƙarfi suke kwala mata kira without any respect. Cikin sauri Azumin ta fice tana ce mata, "Serish, please ka kula da duk wani girkin da yake nan, I am coming back now." Serish ta amsa da to. Daga inda take tana iya hango su saboda kicin ɗin irin model designing ɗin nan ne wanda ma ƙofar shiga gare shi a buɗe yake, ba ta iya identifying faces ɗinsu. Hankalinta a tashe Azumi ta ƙarasa wurinsu tana faɗin, "Welcome back, sirs." Ko arzikin amsa mata ma ba ta samu ba sai complaining da suka so mai yi mata. "Ina fata an gyara min bedroom ɗina don ma ban san ma ƙazanta. In ma kin san baki gyara ba, let me know." Ɗaya daga cikinsu ne wannan magana. Matsawa ta yi kusa da dama ɗan gefen shi don ta je shi ta ji me zai ce.
Hannu ya saka yana shafa cikin sai ce, "Ni matsala ta abin da zan saka ma cikina. Please, don Allah, kafin nan na shiga ciki na yi wanka, na tarar da abinci a jere saman dining table. If not, kin san sauran magana, ba sai na karasa ba." Matsawa Azumi ta sake kusa da na gefen shi da yake duk suna nan a jere, kusan su takwas ne a wurin. "Na faɗa miki injin wanki na ya samu matsala ɗazu da safe, gashi ma na tara kaya sun yi yawa. Gajerun wanduna na ma duk sun bi sun yi datti. Da fatan dai kin wanke min su kamar yadda na sanar da ke, baki manta ba." Haka ta dinga sauraron su, ba wanda bai yi magana ba a cikin su. Bayan ta gama sauraron su one by one ne ta ce, "Komai da kuka lissafa na kammala shi. Abinci ne dai kawai, shi ma yanzu zan ida shi." Kama hanya suka yi, kowa ya wuce bedroom ɗinsa. Wasu na upstairs, wasu kuma suna nan a downstairs. Babu abun da ya burge Seri sai kakin sojoji da ke jikinsu gabaki ɗayansu. Abunka ga handsome guys, ga tsawo, ga haɗaɗɗiyar sura, sai abun ya bada citta. Wash. Tunaninta ta so mai a ranta, oh, ni ko wane ne babban yayansu a ciki? Ko da yake na ji Azumi ta ce ba sojan Najeriya ba ne, US Army ne. Zan so na gan shi, daga ji ya haɗu, yadda ma Hajjaju ke zuzuta shin nan kasancewa ya haɗu. Ta ƙarasa tunaninta tana murmushi ita kaɗai abunta. Shigowa Azumi ta yi tana faɗin, "Maza Tukur, a shirya abinci a dining before su fito. Ai ina ji girkinka ya isa ya kammalu ko?" Wasu haɗaɗɗun kuloli ta ɗauko daga kitchen cabinet, kamar ma ranar da aka buɗe su daga kwalinsu, tsantsar kyawunsu, kamar ma babu abun da aka taɓa zubawa a cikinsu, saboda yadda murfinsu ke glowing. Har face ɗinka za ka iya gani a ciki, just like mirror. A wani faffaɗan tire ta shirya komai ciki, ta miƙa wa Serish a zuwa ta je ta fara shirya su a dining. Gabanta na faɗuwa ta karɓa, ta tsorata. Tsoronta da wa za ta fara cin karo a cikinsu. Time ɗin da ta isa dining room ɗin, mutum ɗaya ta samu zaune, shi ya riga su fitowa, jikinsa na sanye da wani white T-shirt da black shirt. Bai lura ma da ita sai da ya ji ma cool voice ɗinta ta sauke a kunnen shi. "Sannu da hutawa." A natse ya ɗago yana kallonta. Lokacin da suka haɗa idanuwa, ƙara ware idanuwa ta yi ganin irin kyawun shi. Ɗan matashi ne, ba zai wuce shekaru 18 ba. A tunaninsa zai ga mace, amma sai ya ga namiji. Tabbas shi muryar mace ya ji mai daɗin gaske a kunnen shi. Wani ƙayataccen murmushi ya sakar mata, wanda ya sa ta shiga yanayi. Cool voice ɗinsa ta ratsa ta. Na ce ko sabon mai aikin da aka ce za a kawo mana ne?" Ɗaga masa kai ta yi alamar A. Jinjina kan shi ya yi tare da ɗan taɓa small lips ɗin shi. Soma jera abincin ta yi, bayan ta gama ne ta koma ta ɗauko sauran abubuwa da bata kawo ba. Allah Allah take ta kammala ta jera abincin kafin sauran su ƙaraso. Muryarsa ce ta ƙara katse ta, "Cikin pepper soup ɗin nan za ka zuba min, ka haɗa min da Irish cikin plate ɗin nan." Ta amsa da to, kamar ma wata munafuka haka take sunnar da kanta. Ji take kamar ma asirinta ne zai tonu, domin gabaki ɗaya tsorace take. Plate ta zaro daga cikin set na plate da ta kawo su. Buɗe ɗaya daga ciki na kulolin ta yi, nan da nan ƙamshi ya gauraye wurin. Serving spoon ta ɗauka ta soma zuba kazar a cikin plate ɗin, sai faman haɗiye miyau take yi, ga hannunta da ke karkarwa, ga wani gumi da ke saukowa tun daga kanta har can cikin abun nan nata. Kammala zuba kazar ta yi sama, ta buɗe kula da ke ɗauke da Irish ta zuba masa kaɗan, muryarsa take ji, "Ya yi mun kaɗan, ka taimaka kaɗan ƙara min." Cika masa plate ɗin ta yi dam, sannan ta tura masa gaban shi. Cikin sauri ta kama hanya za ta koma ciki. "Cokalin ko so kake yi na ɗauka da kaina? Sannan a gidan kuma haka ake ba mutum abinci ba tare da ruwa ba ko abun sha ba?" Har zuciyarta ta ji wani maganar, a tunaninta ma zai sauƙin kai, ganin da farko ma ya yi mata magana ne har da ma murmushi. Amma kuma sai ta ji ya fara soka mata baƙar magana. Lallai ta jinjina wa izzarsa. Ga cokula kusa da shi fa, ga kuma drinks ɗin ta jera masa, amma ya fi ƙarfi ya saka hannuwa ya ɗauka, sai dai ita ta miƙa mishi. Guntun murmushi ta sake, komawa ta yi ta miƙa mishi cokali, sannan ta zuba masa lemo a cikin glass cup ta miƙa masa. Ya mutsa fuska ya tare da saka hannuwa ya karɓa yana cewa, "Gaskiya kana buƙatar training, don a ce babban yaya ko kaftin kai ma haka ko da ka gane Borno a gabas take, don ma sai ka yi tsallen kwaɗo." Ya ƙarasa magana yana kurɓar lemu da ta miƙa masa. A wani irin yanayi sai ɗin ta juya. Wannan ne karo na biyu da ta ji an ambaci babban yaya. Hakan na ƙara sa mata tsoron shi a cikin zuciyarsa.
Ko kuma mu ce a cikin zuciyarta. Komawa ta yi kicin ta samu Azumi ta gyara wuraren da suka ɓata gabaki ɗaya. Jin shigowar ta yasa ta ɗago tare da cewa, "Subhanallah, me yasa ma ka dawo? Ka kammala serving ɗinsu ne?" "A'a, na ga basu fito bane shi yasa na tafo." Ta yi maganar fuskar ta a yamutse saboda rashin natsuwa da take ciki. Azumi ta ce, "Maza maza koma, kar ka ja mun bala'i. Baka san halin mazan gidan nan bane shi yasa." Ba haka sai ɗin ta so ba. Jiki a sanye ta kama hanyar komawa dining room ɗin. Hannu Azumi ta saka ta riƙe haɓarta alamar mamaki ta ce, "Lallai dole ma na miƙe tsaye akan yaron nan. Yana abu kamar mamace, anya wannan ma ba ɗan daudu ba ne?" Ta tambayi kanta. Tun kan ma ta ƙarasa take ta hange su. A lokacin kuma suke ƙarasawa saman dining table ɗin, kowannensu ya ja kujera ya zauna. Kasancewar table ɗin dogo ne mai mazaunin mutum 12. Tana jin ɗayansu na cewa, "Wai uban wa ake so ya zuba mana abincin ne?" Cikin sauri sai ɗin ta ƙarasa tana cewa, "Ni ce, yallaɓai." Gaba ɗaya suka ɗago suna kallon ta, sai ta tsorata ta yi wani wuri da ido. To, kada dai ku manta, Abban Sojoji kenan kuke saurara daga bakin Sadiq Namiji One, wanda ya samu rubutu daga Mrs. Bature. ‘Yan kame-kame ta shiga yi hankali a tashe tana wurwurga ido. Wannan ɗan daudun daga ina kuma aka samo shi? Ɗaya daga cikinsu ne ya tambaya na kallonta. Hantar cikinta ce ta je ta kaɗa. Su duka sauraren ta ma suka fara yi. Me za ta ce? Motsi ta soma yi da lips ɗinta alamar tana so ta ce wani abu. Duk ta bi ta daburburcewa. Jin muryar Azumi ya sa sai in sauƙi ajiyar zuciya. Ƙarasowa ta yi tana faɗin, "Afuwan 'yan samari, ban yi muku bayani game da sabon ɗan aiki da aka kawo domin ya rinƙa taya ni aiki ba." Kasa kunne suka yi suna sauraron ta. Dafa kafaɗar Serish ta yi tare da cewa, "Sunan shi Tukur, daga yau zai rinƙa taya ni aikace-aikace a gidan nan." Ta ƙare magana tana kallon kowannensu, taɓe baki ya yi ba tare da sun ce komai ba. Dama haka ta yi tsammani, don haka ta ci gaba da cewa, "Tukur, bari na gabatar maka da kowannensu saboda ka kiyaye zama da su." Ita dai bata ce komai ba saboda a ruɗe take. Azumi ta soma gabatar mata da su daga farko, "Waɗannan biyun da ke ka gani su ne tagwaye, in ka lura komai nasu iri ɗaya. Suna da son zolaya, musamman ma idan abin mugunta ne sun fi auki a nan. Na farko sunansa Jahan, shine babba, sai twin brother ɗinsa Ayan." Tana gamawa da su ta matsa kusa da su ta ce, "Wannan kuma sunan shi Kanal Yusuf, sarkin tsafta. Bai cika son surutu ba kuma ma baya son kallo. Na gefen shi kuma shine Khalid, bai da matsala shi ɗin in dai za a yi masa abun da yake so ba tare da ya tambaya ba." Duk sai ma na saurara wannan bayanin na Azumi tana ji. Bayan ta kammala da na hannun damarta ta koma other side ɗin ta ci gaba da cewa, "Wannan Junaid kenan, sarkin murmushi. Duk yadda za a yi a ɓata mai rai baya fushi sai in an ƙure shi. Yana da son wasa faran-faran da jama'a. Burin shi a bashi kulawa a ɓangaren ci kuwa ba a magana." Ƙarasa magana ta yi tana ‘yar dariya. Shi ma dariyar yake yi, haka zalika wasu daga cikinsu sun ɗan murmusa. Serish ta gane shi, shi ne wanda ta fara zuba masa abinci mai kyakkyawan murmushin nan. Na kusa da shi kuma Pawan, kusan halinsu ɗaya da Junaid, sai Jabir da Irfan, ba sa da matsala in dai ba tsokanar su kai ba. Murmushi Serish ta yi ta ji daɗin wannan gabatarwa, sai dai ranta na ba ta cewa waɗannan ƙananuwa ne. Akwai sauran mutum 10 daga cikin sojoji da ba sa nan. Su kuma koya za su kasance tare oho. A tare da Azumi suka yi serving ɗinsu abinci har suka kammala, kowannensu ma ya kama hanyar makwancinsa. Tattara abin da suka ɓata da kuloli suka yi a tare suka kakkau da komai zuwa ma'ajiyarsa. Daga nan kuma sai in ta yi ma Azumi sallama ta koma bedroom ɗinta. Tana mai jin daɗi za ta fara kasancewarta a wannan Awesome family ɗin. Babbar damuwarta shine da ta zo a matsayin namiji a maimakon mace. Ba ta sanya abun zai kasance ba ranar da asirinta ya tono. Tunda a saman gadon nan ta haye ta soma minshari, ba ta ƙara sanin me ke wakana ba sai da ta jiyo kwankwasar ƙofa da Azumi take mata. A firgice ta farka tana neman mayafi da take naɗe kanta da shi. Can ta hango shi ƙasa, ashe nan ta yi wurgi da shi. Ɗaukowa ta yi ta hanzarta ta ɗaure kanta da shi, sannan ta tashi ta nufi ƙofa ta buɗe mata. Fara'a Azumi ta sakar mata, "I'm sorry, na katse maka bacci ko? Na gana kiran sallah ne, raina ya bani baka yi ba."
Na san ma an sha gajiyar tafiya, ga aikin da muka yi da daddare. Cikin 'yan yaƙe Serish ta ce, "A'a wallahi, na ji daɗi ma da kika tashe ni saboda ban yi sallah ba, amma yanzu zan je na yi." Azumi ta ce, "Okay, in ka kammala ƙarfe 7 ka fito, akwai aikin breakfast na jiran mu, ka ji ko?" Reshi ta amsa da to, sa'annan ta juya ciki. Cikin sauri ta shiga cikin toilet ɗin. Sai da ma ta fara cire gashin baki da aka sa mata, ta tura shi a cikin aljihun wandonta, sannan ta je bakin famfo ta ɗauro alwala, ta fito tana yarfe hannuwanta. Hijabi ta ɗauko ta zura, sannan ta shimfiɗa kafet ta soma yin sallah. Bayan ta kammala sallar, wata irin hamma ce ta rinka ji, ga bacci mai bai ishe ta ba, ga kuma ma yunwa, don jiya ma da daddare bata nemi abinci ba, gashi kuma available amma bata ci ba. Agogon da ke manne jikin bango ne ta kalla, akwai sauran lokaci, don haka ma sai ta baje saman sallaya ta ci gaba da sharar bacci. Ba ita ta tashi ba sai wuraren ƙarfe 9 na safe. Hankali a tashi ta wartsake, ganin cewa wannan ce rana ta biyu da fara aikin ta, gashi za ta fara bada matsala. Cikin hanzari ta cire hijab ɗinta, ta haɗa da kafet ɗin sallah, ta adana su a saman gadonta, sannan ta zaro gashin bakinta da take liƙawa ta manna shi a fuskarta, ta gyara naɗin mayafin kanta kafin nan ta ce, ko kuma mu ce kafin nan ta fice. A kicin ta samu Azumi ta kammala shirya komai na kalacin safe, duk sai ta ji ma babu daɗi sukuku ta isa gare ta ta ce, "Barka da safiya, na yi laifi, don Allah a yi min uzuri." Babu alaman ɓacin rai a fuskar Azumi ta ce, "A kar ka damu Tukur, ba wani abu ba ne, nan gaba a dai guji yin hakan." Sai ta amsa da to, insha Allah. Yanzu wani aiki zan yi? Ba wani aiki, kawai dai abin da ya rage yanzu ka bi bedrooms ɗin kowannen su ka sanar da su su fito su yi breakfast ya kammalu. Azumi ta ƙara shi magana tana kallon ta. Cikin zulumi sai ɗin ta fita ta tunkari jerin dukkanin ɗakunan da ke a downstairs. Na farko ta fara kwankwasawa, shiru ba buɗe ba. Ƙara knocking ta yi da ƙarfi har sai da ya isarwa mai ɗakin. Muryarsa ta jiyo a shaƙe yana cewa, "Who is trying to disturb me?" Ɗaga murya ta yi tare da cewa, "Tukur ne, sabon mai aiki. Shigo ciki." Ya ba ta izini. Tura ƙofar ta yi tare da kutsa kai ciki. Har cikin ranta ɗakin ya yi mata kyau, bedroom kamar ma na mace saboda kyau ga tsafta, saɓanin wasu mazan da idan ma ka shiga ɗakunansu kamar ma wurin sabkar 'yan gudun hijira saboda tsabagen tarkace da motsi. Komai a wargaje, komai a hargitse. Amma nashin nan tamkar na mace amarya. Idan ka kammala kalle-kallen naka, sai ka sanar da ni abin da ya kawo ka. Muryarsa ce ta dirar mata a kunne, sai lokacin ta mayar da idanuwanta a kan shi. Kwance yake a baje saman katafaren gadonsa, rabin jikinsa ya covering ɗinsa da lallausan blanket, Yusuf kenan. Cikin in'ina sai ɗin ta ce, "Am dama an kammala breakfast ɗin shine Anti Azmi ta ce na zo na sanar da ku." Ta kammala maganarta tana wasa da yatsun hannunta. Jin shirin bai ce komai ba ya sa ta ɗago ta saci kallon shi. Samun shi ta yi yana yamutsa fuska alamar ma an takura masa. Cikin lallausar muryarsa ya ce, "Idan ina jin yunwa ai ba sai an zo an tayar da ni ba, ni zan zo da kaina. Cikina ne ko cikin wani?" Ya tambaya na kallon ta. Cikin sauri ta ce, "In cikinka ne." "Ok, fice ka ban wuri," ya faɗa tare da jan bargonsa ya ida rufe jikin shi gaba ɗaya. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a kai haka ta fita salalau salalau. A cikin ranta kuwa tana jinjina ma irin isar nan tashin. Tab, aiki ya ganni ni Serish daga abun arziki. Wannan ai shi ake kira da samun wuri tusar asuba. Allah sarki, mu kan 'ya'yan talakawa don uban mutum har Allah ma ya sa, kar Allah ya sa ma ya nemi abinci har rana ma ta faɗi, ga inda za a samu dama har ma sai an zo an tashe ka tukunna har ma ka fara wani ra'ayi. Maji magani. Duka duka a nan wurin zamu dakata a littafi na huɗu, sai mun haɗa littafi na gaba, wato littafi na biyar, don jin yadda za ta kasance.